Sadiq, na yi muku magana wancan lokacin, gaya min gaskiyar menene yake faruwa, amma kun yi biris. Na kuma gaya muku cewar za a ci gaba da bibiyar ku. Yau gashi saura kai kai kaɗai. To ka sani, kai kanka ba tsira kai ba, za su ci gaba da bibiyarka.
Yalla bai. Wallah ya san abin da yake faruwa ne?
Alhaji, a matsayinmu na 'yan sanda, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu yi bincike mu samo wanda yake da hannu akan wannan kisan. Amma kaga ɗanka zai maka bayanin komai, ka tambaye shi.
Kai Sadiq, ka gaya min me kuka aikata ne aljanu suke bin ku suke kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Gaya min na ji.
Ya kamata ka faɗi gaskiya, lokaci ya riga ya ƙure a halin yanzu. Kai kaɗai ka rage mana, kuma kai ma ba za su bar ka ba.
Ita ce wallahi, ita ce.
Ita ce, ita ce wa?
Wallahi ita ce. Allah sarki, Allah sarki. Ina mafarki, ina kwance, ina bacci na ganta a mafarki. Mafarki na ganta wallahi, kuma dama haida ta yi alƙawarin sai ta kashe kowa. Wallahi ta kashe kowa.
Kana nufin aljana ce? To me kuka mata? Wallahi ruwa baya tsami banza. Ka gaya mana abin da kuka yi mata kawai.
Allah ji ƙarai.
Taimaka min. Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Malam lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya. Ba lafiya.
Daga ina?
Wallahi a kuci ta biyo ni.
Wace?
Ku taimake ni da girman Allah, ina waga. Ina waga, me laifi ne? Ni me laifi ne?
Kaga, kaga.
Samun ankwa.
Na sani, na sani.
Samun ankwa, me laifi ne?
Zo mu shiga ciki.
Kai ni gurin oga. Zan faɗa mashi gaskiya.
Madakin tuwo irin wannan ko da In banda Allah ya sa na baro kawai, ai addu'an haifu kamar wannan na ta yi, saboda wallahi zai noma.
Wannan yanzu ba sai ka fita a guje. Kana gani saura ka dan targaɗe.
Da gaske ne ka kawo kanka da zummar za ka faɗi laifin da ka aikata?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ina sauraron ka. Faɗi laifin da ka aikata.
Ranka ya daɗe, labarin da zan baka na wannan laifin da na aikata ba ni kaɗai na aikata shi ba. Mu bakwai ne wanda dukkaninsu yanzu haka babu wanda yake a raye, gaba ɗayansu sun mutu, ni kaɗai na rage.
Ina zuwa da ɗan dakata.
Ranka ya daɗe, asali labarin ya faro ne daga makaranta inda nake karatu. A tarihin makarantar gaba ɗayanta ba a taɓa yin tangararrun ɗalibai kamar mu ba. Saboda ko malaman makarantar tsoron mu suke ji, balantana ɗalibai.
Na fata ba za ka katse ni ba har in gama baka wannan labarin da ya faru.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane ke za ki rai.
Wannan yarinyar an ce tafi ƙarfin kowa a makarantar nan fa.
To wannan ne ba yarinyar Ramadan ba ce?
Ba Farida nake nufi ba, Barkisu nake magana.
Oh, to amma ita me yasa aka ci ta gagari kowa?
Cewa aka tafi ƙarfin kowa, duk zaratan samarin da muke makarantar nan wai ba za ta yi soyayya da kowa ba.
Ashe?
Ba ta dai haɗu da manyan maza ba dai kawai shine magana.
Ni ma dai abin da nake gani.
Astaghfirullah, yanzu a ce mace a makarantar nan ta gagare mu. Ai wannan zance ne kawai. Alhaji.
Ya dai kamata mun kara. Duk da na san kun san kawar budurwata ce ko?
Haka ne fa Romeo.
Amma ya kamata ka san cewa ko budurwar taka ce ta taɓa mu, wallahi sai mun taɓa ta.
Yawwa, gwanda ma da Allah ya kawo ke, bari mu ja miki kunni. Ki gaya mu wannan ƙawar taki duk jiji da kanta, duk girman kanta, mu mun fi ƙarfinta wallahi a makarantar nan. Wannan saƙo ne ina son ki gaya mata.
Ku yi haƙuri don Allah, ba girman kai gare ta ba wallahi, kawai ba ta son shiga cikin mutane ne.
Ya kamata ki sani kuma ki gaya mata tunda ta shigo makarantar nan ya zama dole ta canza ko kuma marantsan da ita.
Wannan daidai ne abokina.
Don Allah dan Annabi ka ku mata wani abu. Wallahi dukkan abin da kuke nema a gurinta ba za ku samu ba. Saboda ita ba ta shiga cikin mutane ma, asali ma ita ba ma soyayya take yi ba.
To ji mana, bari ki jin gaya miki wani abu. Ya kamata ki gaya mata cewar mu koma wace ce ita, wallahi in muka ga dama sai mun ga bayan ta a cikin makarantar nan. Ba wata ƴa mace da za ta zo cikin school ɗin nan ba mu taka ta ban muka ga dama wallahi. Duk wani girman kanta. Ko baki ji ba?
Allah shi kyauta.
Amin, inda gaske kike.
Wurin ka na zo.
Dama mun san gurin shi kika zo.
Zo mu magana.
Bita.
To bita zai bari mu gaban nata za ka yi.
Mijin Hajiya.
Zai fasa ne?
Mijin Hajiya.
Amma ka san wani abu? Hajiya. Ni fa na rantse da Allah yarinyar can ta burge saboda ina son mace mai kamun kai. Ka san mutane ba su cika bambance tsakanin girman kai da kamun kai ba.
Ta burge ka ko ta burge ni?
A'a. Ban gane me kake nufi ba Haruna. Kancal kake so kamun kayana ne fa.
Har ta zama kayanka? To haka ne, tunda dai abin da kake nufi kenan na ɗaga maka kafa, amma Allah isa karkata da mari kuma turu.
Ha ha ha, ce kake kai ma. Ai duk girman kan mace, duk izzanta tana so ta ga namiji ɗan gaye da kuma ɗan abu a aljihun shi.
Jimana.
Buga da kai sun baka.
Ina ga maka wannan zancen.
Jimana, tsari masta. Mu ba ma son cika baki da Allah da Annabi. Yarinyar ta fi ƙarfin ka, amma ka je ka dawo da wani alkunya da Allah, ba ma son wani dogon surutu.
Allah sa nake ma kaka je ka
Kana magana kana.
Ai ko wallahi da bata sake mu wani ɗa namiji ba.
To
Wallahi da bata ƙara ba.
Za mu gani.
Kuma ni barka ji, na muku alƙawarin a yau ɗin nan. Yanzu kai yanzu ma.
Eh?
Champion da Allah je ka. Je ka barin hauka
Kai ku bashi hannu.
Wallahi ba za ka.
Allah ba
wai kai me kai komai sai ka kawo wasa dan Allah.
Allah ba za ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma haka.
Ya na ga kin ɓata rai, Allah sa dai ba zuwa na ba ne ɓata miki rai.
Kuma haka nake gani.
Bai kamata kuma ranki ya ɓaci ba saboda na zo gurin ki ai.
Amma ai tun da kaga na keɓe kaina a nan wajen, na ba cikin mutane, ka san bana son hayaniya. So nake in zauna in ji ne ni kaɗai, shi yasa na dawo nan na zauna.
Tana nufin ba kya son hayaniya kenan. To idan kin lura ai ba da hayaniya na zo miki ba, ban zo domin in dame ki ba, na zo miki ne kawai da wata ƴar magana.
Muna da magana da kai ne?
Kwarai da gaske akwai ta.
Wace irin magana ce wannan?
Alhamdulillahi da Allah ya sa kyakkyawar mace kamar ki ta min irin wannan tambayar. Sanin kanki ne a duk namijin da ya ganki ya ga irin wannan siffofi naki dole zai so a ce kun dan kulla wata 'yar alaka tsakanin ki da shi. In taƙaice miki dai, wato tun da na ganki Allah ya sa mun ƙaunar ki a cikin zuciyata, na ji ina son ki domin mu kulla wata 'yar soyayya tsakanina da ki.
Idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan baka wata haƙuri saboda ni bana soyayya. Kai haƙuri, ba zan iya soyayya da kai ba.
Ina ganin bai kamata a ce Bilkisu kin haramta ma kanki abin da ya zama halal a gare ki ba. Ina ganin ba laifi ba ne domin kin yi soyayya.
Ba laifi ba ne soyayya, amma ni na haramtawa kaina kuma bana son ita. Dan Allah dan Annabi, ina son ka fita daga rayuwata.
Shikenan, fine, hakan ba laifi ba ne, na ji. To amma zan so a ce ko da ƙawance ne mun ɗan ƙulla tsakanina da ki.
A matan ma, ai ba da kowa nake ƙawanci ba, balantana maza. Bana buƙatan kowace irin gudunmawa daga gare ka. Dan Allah dan Annabi ka fita daga rayuwata.
Shikenan Bilkisu, zan tafi zan bar ki. Amma ki zauna ki yi tunani akan waɗannan maganganun da muka yi da ni da ke a yau, za ki gane cewa ba ki min adalci ba.
Ni ma ina son ka zauna kai tunani akan abin da na faɗa maka, za ka gane cewa ban maka ƙarya ba.
Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni. Haɗuwar mutanen nan ke za ki